Masu sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu za mu dora da sakonninku a dandalinmu na Facebook. Akwai mai tambaya da yake cewa, "Baba, an yi dauloli da yawa, an yi ta Girka, an yi ta Ottoman, an yi ta dauloli da yawa dai."
Irin su Roman Empire.
An yi ta Romawa da sauransu. To wai yanzu idan daular Amurka ta faɗi, wace ƙasa ce ake ganin za ta ɗauka?
To ai idan aka duba su yadda daulolin suka taso, yanzu ni a yadda nake kallo, idan Amerika ta faɗi a yankin Middle East, to za a iya samun Iranian Empire. Dalili ko shine ai faɗuwar Amurka ɗin, idan har ta tabbata ta zo, to dole ne a kalli wane ne silar faɗuwar, wanda dai ya zama zakaran gwajin dafin karya ƙarfin daula irin ta American Empire ɗin da shi mai tambaya yake magana. To ai wannan wanda ya karya ƙwarin ita wannan empire ɗin, to shi ya kamata ya ɗaura rawani na tabbatar da cewa ya gina tasa empire ɗin. Dama kuma su mahukuntan Iran, idan kika duba, sun raja'a da sa dogo alkyabba baka da rawunansu a kawunansu, sai su ci gaba da ƙara naɗa kansu a matsayin waɗanda suka mallaki. Ai yau a wayi gari a ce yau a dalilin wata ƙasa ta zama dalilin karya ƙwarin wata ƙasa wadda take ganin kanta ba mai ikon kanta a duniya, musamman ma ita yanzu America, idan aka samu collapse na American Empire, na cewa daular ta faɗi, to ai abin da za a kalla, ai America ita ce ta yi musabbabin faɗuwar Soviet Empire, ita kanta daular Rasha ɗin. To yau sai aka waye gari duk ƙasar da ta ga ƙarshen daular Soviet Empire na Rasha, ai ba ƙaramin ƙoƙari ce ba, saboda lokacin da aka karya daular Rasha, Rasha tana haɗe. Idan ƙarfin makamai ne, a lokacin ba wanda ya kai daular Rasha.
USSR.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda a lokacin da ta ƙare tana da makaman ƙare dangi da suka kai kimanin 38,872. To sai aka waye gari Amerika ta yi amfani da duk wasu hanyoyi na dabaru na saddabarin da suka karya daular Soviet Empire. In an ce za a iya karya daular Soviet Empire, abu ne wanda zai yi tunanin raƙumi ba zai iya fice ta ƙofa allura ba. Amma da aka kai wannan kadami, yau an wayi gari babu Soviet Empire din. Saboda haka idan yau a dalilin yaƙin da ake da Isra'ila da Amurka da ita Iran, har in Iran ta kai Amerika ƙasa, aka ce daular ta wargaje, babu ita, babu labarinta, ta rasa influence ɗinta na tasiri a diplomasiyar duniya, tattalin arzikin ƙasarta ya yi kwance wanwar, saboda yaƙi ne da dama Iran ta ɗauki matakin karya tattalin arzikin ƙasar Amurka. Ai dabarar, ai wannan yaƙin da ake, manufofin Iran sun karkata ta wajen cimma irin wannan buƙatar. In har hakan ta tabbata a duniya an amince, to Iranian Empire nake hasashe ita za ta kasance a daula ta gaba.
To wannan kuma ike tambaya ike cewa, yanzu game da wannan yaƙi da ake yi, kana ganin cewar akwai wata manufa da Iran za ta sanya a gaba na ƙwato wa Falasɗinawa 'yancinsu da tabbatar musu da ƙasa?
Domin labaran wasanni.
To ai idan aka duba, ai fatan da za a yi, idan aka karya daular Amurka, to babu ƙasar da za ta ji jiki ta rasa dukkan wani goyon baya irin Isra'ila. Kuma dama ai ita Isra'ila ai tana rawa da bazar Amurka a duk lokacin da harka take da alaka da zalunta 'yan Falastiniya taso, tunda Larabawa 'yan uwansu ba su yi hoɓɓasan ganin taimakon su ba, sun ceto su daga irin halin da suke ciki. To daga ranar da aka ce an karya daular Amurka, ta rasa kwancinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasar da ba za ta iya taimakon wata ƙasa ta ɗabba ƙasalancinta ba. Abinda ake nufi, in har ta kai ga ta rasa fuka-fukanta na tashin da ba za ta iya taimakon Isra'ila ba, to ko wata ƙasa ba ta shigo ta taimaki Isra'ila ba, sakamakon karayar daular Amurka ɗin zai zama cewa Isra'ila ta yi rauni, kuma za ta fuskanci diplomatic isolation a duniya, ta yadda tana da abokan gaba da makiya fiye da duk wata ƙasa a duniya. Ba wata ƙasa da ake ƙin jininta da karen tsana akan irin zaluncin da take aikatawa da keta dokoki na hukumomi daban-daban na duniya. Duk inda aka ce ga doka, Majalisar Ɗinkin Duniya ma a yadda ake tafiyar da ita, kamar yadda ka san dan Isra'ila aka yi ta, komai na bukatunsu in ya zo wuce aiki, duk wani abu na goyon baya Amerika ba su take. Daga nan da aka ce Amerika ɗin da suka dogara suka kwanta a bayanta ba ta da tasiri ta fuskar ƙarfi da tattalin arzikin ƙasa.
Ba ma sai an ce wata ƙasa ta shigo ta taimaki 'yan Falasɗina ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tulayin wayar mu 08069905752 shine layin da za a same mu kai tsaye. Salamu alaikum. To, layukan ne.
To, akwai
Eh, ai suna an Guda ɗaya ne an yi masa rubdugu.
Ga wannan.
Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Na'am. Muna tare da kai. To, kamar ya bata a rububi.
Ya bata da gaskiya.
Ko Rububin network ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, rububin layin sadarwa ya bata can. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Ibrahim Abdulkadir Umar Dan Maliki, ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mece ce tambayar ka?
Tambaya ta nan shine, me matsayin Iran in ta samu nasara a kan Amerika da Isra'ila? Ya ake ganin abin zai tafi haka?
Ah, to ai ta sha ne. Idan Iran ta samu nasara akan yaƙin da take da Amurka, ta gwada wa duniya cewa ita ba miciji ba ce wadda za a ce ba ta ramin kanta, ita take gina ramunta ta shiga ta baza komarta yadda take so. Ai wannan zai buɗe mata ƙofar duk wasu tsare-tsare da koyon darussan baya ma da shirya wa duniya kan matsayin nuna iko da kuma irin ci gaba da zurfin yadda suka ɗauko tsarinsu na juyin juya hali shekaru 47 da suka wuce. Za su ƙarfafa ɗabi'arsu, za su kuma su gina daularsu ta musulunci fiye da lokacin ma da ake tunani tun lokacin da aka juyin juya halin da Ayatollah Khomeini ya jagoranta. Ai buɗe ƙofa ne ta sai kuma yanda abin ya ƙare, sky is the limit, kamar yadda Bature ke faɗa.
To, sunansa ya ɓace, amma yake cewa wannan yaƙin idan Amurka kenan zuwa wani lokaci za a ga dukkanin su waɗannan ƙasashen, musamman Amurka, Ingila, Faransa da sauransu, kowa zai kama gabansa kenan, an daina tafiya akan manufa guda. Shi ma ya tafi a rububin network din.
Kin san To, Allah sauƙi.
To, layin mu 07 080 08069905752 shine layi daga Abubakar Suleiman Yawo Isiyaku, Tasi mai Barcelona, dan Madanho, Marwana Musa Ƙofar da Aliyu Muhammad, wai me yasa Iran ba ta kai wa Amurka hari kai tsaye cikin Americans?
Ba wannan da buƙatar ta ba. Babban abin buƙatar ta a nan shine ta nuna cewa tana da wata buƙata a cikin wannan tafiya. Buƙatar Iran a nan shine ta tabbatar da ta yi wa duk wasu kadarori da dukiyoyin Amurka take Middle East, wannan yanki na Gulf, raga-raga. Sun yi imani da cewa matuƙar suka kai wannan matsayin, to sun gama da Amurka ɗin. Buƙatar su dama ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba wai buƙatar su wai kai tsaye don su burge su ce bari su kai hari cikin Amurka ba, ba wannan ba ne.
To, akwai ɗumi da ake gabatarwa yanzu haka cewar cikin dare Isra'ila ta ƙaddamar da hari da a birnin Tehran, can wajajen Isfahan. To, kuma yanzu abin da ake fuskanta shine hari na mai da martani daga Iran, wanda akalla ya jikkata mutane kusan biyar, kamar yadda su kafafe na sadarwa na watsa labarai na ƙetare suka ruwaito.
wanda akalla
Kuma ga abin da muke gani shine Iran ta yi amfani da wani makami wanda ake kiransa salvo, wanda shine kusan makami mafi girma a yanzu dai da Iran ɗin ta yi amfani da shi ta harba.
Kuma kafofin yaɗa labarai na Israeli media ta nuna cewa ita Iran ta yi amfani da wannan bom ɗin da ake kira cluster bomb. Kin san mutane sukan tambaya menene cluster bomb. Cluster bomb, yadda kika san 'ya'yan badu haka yake.
Shi ba da a dunkule.
Eh, amma
Amma cikin sa fal fal.
Eh, cikin sa fal 'ya'ya.
Eh, to.
To haka cluster bomb yake. In aka jefa, idan ya wargaje ɗaya, in ya tarwatse, zai kuma haifi 'ya'yansa da yawa wanda za su tarwatse. Wato havoc ɗin ɓannar da yake, wato proportion ɗin tana da girma. Ai yanzu ita Isra'ila, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na Israeli media suke nuna, kamar ai kuka suke da cewa ma suna zargin Iran kamar bai kamata ta yi amfani da wannan bomb ɗin ba. Sun manta cewa su kuma manya-manyan jirage na yaƙi na Amerika suke amfani da shi wajen kaiwa Iran ɗin hari. Wanzami ne ba a san jarfa.
Aiko dai. To, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai, barka da shigowa.
Kaman ba na ji.
Ai ba a
In ya sake, eh, kaman kuma da rediyo a kusa da shi.
Eh, gaskiya. To in za a kira sai an taimaka an gusa daga kusa da akwatin rediyo, saboda yanayin sautin yana dawowa. Ice to Abba AA Lambu, ka aiko tambayoyin naka da yawa. Mubarak Tijjani Kwa ice, shin wannan yaƙi zai iya kawar da ƙarfin Amurka ta yi ƙasa kuwa? Wato na karanto a shi saƙonsa ɗazu. Abdullahi Umar Muhammad ice, kenan Iran idan ta so za ta iya kwato Palestine 'yancin su daga hannun Isra'ila.
Ah, to ai daga lokacin da aka ce Iran ta yi nasarar daƙile duk wani ƙarfi da duk wani karsashi na Amurka a wannan yaƙi, sannan kuma a cikin gida na Amurka bore da nuna ƙiyayya ga yaƙin, watakila daga bijirowa a majalisa akan ƙin abin da Trump yake aikatawa da amfani da ake da kuɗaɗe na masu biyan haraji a Amurka ana taimakon wata ƙasa tana ƙaddamar da yaƙi na zalunci akan wata ƙasa wadda ba ta da haƙƙi. Ayin aka yi haka an raunata ta. Daga lokacin da aka raunata ta, ta kai ba za ta iya taimakon Isra'ila ba kamar yadda ta yi a baya. To ko da abun bai kau ga baki ɗaya ba, kaga to ta hanya ce wadda sakayya ta zo 'yan Falastinin ba tare da sun nema ba, Iran ta shige musu, shikenan.
To ai shi kenan. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu yi sallama tare da ku a cikin shirin. To amma kuma ga wani ya ce don Allah a karanci gaba da karanto saƙonni. To bari mu ƙara ɗan mintuna kaɗan. Ice sunansa Tasi Mai Barcelona. Shi dai tambayarsa a nan, idan har Iran ba su dakata a wannan yaƙin ba, to zai iya shafar duniya baki ɗaya kenan.
Ah, to ai yanzu ma idan aka yi magana a yashi.
Watakila in na fahimci tambayar ta, zai iya zama salsala na yaƙin duniya na uku da ake ta.
Gaskiyar magana, abu ne wanda a yanzu ban hangi nan kusa da possibility din ba. Dalili, yanzu an samu strategic failure a yaƙin, ta yadda waɗansu daga cikin ƙasashen Europe masu ƙarfi suka nuna cewa wannan yaƙin ba nasu bane. Amma da ya kasance a yadda abu
To da an sami
haɗin kai Eh, biki ya zamanto cewa duk waɗanda suka ce babu ruwansu su dawo su ce kai, yaƙin ba wai na Amerika ba ne, mu ma ya shafe mu, bari mu shiga ayi da mutu, wannan zai iya juya pattern ɗin ya koma yaƙin duniya na uku.
biki.
Amma ko ba daɗe ko ba jima, matuƙar ana samun irin wannan barni na iya da nuna ƙarfi akan wanda bai ci ba bai gani ba, saboda Amerika tana da ƙarfi, matuƙar za ta yi producing ɗin shugabanni waɗanda za su fito da tunani irin na Donald Trump ɗin, to gaskiyar magana ba a rabu da bukar ba an haifa hagu.
Alkasim Ibrahim Abdullahi a dandalin Facebook ice, shin menene dalilin da ya sa shugaban Amurka Donald Trump baya sauraron abin da 'yan ƙasarsa suke so, musamman yadda suka nuna ba sa goyon bayan wannan yaƙi da ƙasarsu ta shiga da Iran?
To kamar yadda na karanta a littafin da Bob Woodward ya rubuta akan Donald Trump, ya ce ai shi kuli-kuli ne ko ina gaba. Ya ce kuma shi kansa Trump ɗin bai san dalilin da ya sa yake kafewa don cimma muradan Amurka da sunan Amurka. Ya ce da ya gane, ya kalli abin ta fuskoki daban-daban da manufofi irin na demokradiyya da kuma irin yadda wasu daga cikin shugabannin baya waɗanda ya gada suka mulki Amurka kuma suka cimma burukansu ba irin ta hanyar da Trump ɗin ya bi ba, to da yanzu abin ba zai kasance ba. Ya ce amma shi a kankin kansa ba za ka iya, shi kanshi ba zai iya bayanin wani irin mutum ba ne shi.
Sai dai kawai abin da zuciyarsa ta raya masa. Haka Wudo da ya faɗa a game da Donald Trump.
Ta shi kenan. Assalamu alaikum. Ta mun rasa wannan layin.
Na ga layin yau kaman baya harba yadda ake so ko?
Layin guda ɗaya ne. Shi yasa ya ɗan yi nauyi. Kuma muna fata masu sauraro za a yi mana afuwa, a ci da haƙuri ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, to a ci da haƙuri. Mita 93.1, masu sauraro, dole ya kamata mu sallame daga nan. Sai idan Allah ya kai mu Ranar Litinin, insha Allah.
ranar Litinin.